ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai na wannan masallaci na Abbatuwa na Juma'a, ina muku sallama irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wancan satin da ya wuce mun yi karatu akan abubuwan da suka shafi at-tahsinat, ma'ana dangin dafa'i na magunguna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar mana ta fuskan addu'o'i da zikirori, wanda a matsayin mutum musulmi a duk inda yake, malaman sunna suka ce mafi dacewa ya kamata ya san dukkan wani abu wadda manzon Allah ya zo da shi matuƙa wanda shari'a ta tattauna a kai. Kafin mu fara karatu, ina fara neman gafara ma wasu ‘yan uwanmu musulmai waɗanda suka yi hatsarin jirgi a wancan karo ko wancan sati daga Fatakwal zuwa Abuja ko daga Abuja zuwa Fatakwal ne. Musulman da suke ciki, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma suka jikkata, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Lallai malaman musulunci sun yi bayanai da yawa, irin su Ibn al-Qayyim al-Juzi, suka ce a duk inda mutum yake da awan sunna, to a samu yana kwatanta sunnan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A duk lokacin da zaka hau abin hawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka addu'a wanda ya dace kai. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai hau abin hawa yakan ce me? Bismillahi wallahu akbar, subhanallazi saqqara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, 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 subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan addu'a manzon Allah yana gama yi, sahabbai suka ce sai mu ga manzon Allah yayi murmushi. Sayyidina Aliyu shi ma da ya zo kan gwamnati, sai in ya faɗi wannan addu'a ya hau kan abin hawansa, sai a ga yayi dariya. Wani almajirin sai ya tambaye shi ya ce, me hikimar ka ambaci sunan Allah cikin addu'a kuma kai dariya? Sai ya ce, yanda ka mun tambayan nan haka ni ma na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wannan tambaya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ban amsa. Manzo Allah ya ce duk lokacin da bawa ya zo hawa kan abin hawa ya ambaci wannan addu'a, daga ƙarshe ya tsarkake Allah, ya yabi Allah, ya nemi gafara a wajen Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah ya ce to Ubangiji a lokacin ya gafarta maka dukkan zunubanka. To jin daɗin gafaran da aka ma lokacin da ka zo hawa abin hawa shine yake sanya manzon Allah yake murmushi, yake dariya. Sai na ya ce nima shine ya ga dacewa tunda manzon Allah ya yi, nima in na yi addu'an sai in yi dariya. To a duk lokacin da zaka hau jirgi ne, mota ne, mashin ne, kar ka mance da wannan addu'a da manzon Allah ya baka. Malaman suna suka ce wannan fa'idar addu'an fa, ko da Allah ya kawo wani hatsari, Allah zai takaita hatsarin nan, ba zai zamto in rauni zaka ji mai yawa, Allah zai takaita saboda ka kiyaye addu'an manzon Allah. In kuma wani musifa ne zai same ka ko wani jin ciwo, in zai zo da yawa, sai Allah ya takaita saboda ka nemi tsari, ka nemi kariya, kuma Allah zai tsare ka. Shi sa shari'a ta ce in ka zo kan gangara, kana tafiya kan abin hawa, kai ne mai tuƙi, tuka ka ake yi, in kai gangara ka ce subhanallah, in ka zo kan tudu ka ce Allahu akbar. Nawa daga cikin mu suke haka? To muna fatan Allah ya ba mu ikon riƙewa. Ci gaba daga darasin da muka tsaya a wancan sati shine muna ci gaba da bayani akan irin dangin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar ta fuskan matsalolin cutar da aljani ke sanyawa, ko cutar da sihiri ke sawa, ko kuma cutar da ba ta alaka da aljani da sihiri amma tana da magani a cikin sunnar Annabi. Shi yasa wani malami kaman Wahid Abdulsalam Bali da sauran yan uwansa a cikin littafi na Ash-Shifa'u bil Qur'an yake cewa me? Wa hadhihi ta'awudhati wad da'awati war ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal 'ayn wal mass al-jan wa jami' al-amrad, fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi idhnillahi ta'ala. Yace lallai ire-iren waɗannan kalmomin da aka samu daga harshen Annabi na neman tsari da kuma addu'a da tofi, lallai a cikin waɗannan addu'a ana samun maganin da ke warware sihiri, komai ƙarfin sihirin, da albarkacin addu'an manzon Allah. A cikin waɗannan addu'o'i akwai addu'ar da za ka karanta ko da mai kambun baka Ya cutar da kai, ko da maye ya cutar da kai, a cikin waɗannan addu'o'i na manzon Allah za a samu waraka game da wannan cutar maita ko kambun bakan. Daga cikin wannan addu'ar da manzon Allah ya karantar, za a samu ko da aljani ya raɓe ka, ko aljani ya cuce ka, ko ya sanya maka wata cuta a jiki, to da izinin Allah a cikin waɗannan addu'o'i akwai magani daga harshen annabi. Malamin ya ce kai ba ma aljani da sihiri da kambun baka ba, ko da zazzaɓi da ciwon ciki da karaya da gurɗewa, cuta ta gama gari ko hawan jini ko asma, idan ka samu waɗannan addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganin kowace irin cuta. Dalilinsa na farko sai kawo nassin hadisi ingantacce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ke cewa dukkan mutumin da ya je kan marar lafiya, namiji ko mace, ka tsaya akan wannan marar lafiyan, sunnar annabi ta ce ka dafa jikin marar lafiyan, in ɗanka ne ko matarka ko ƙanwarka ko kuma wata wadda ya zamto shari'a ta haramta aure a tsakani, babu laifi ka dafa jikinta, banda ƙanwar matanka, banda 'yar abokinka. In ka dafa jikin namijin ko macen ta dafa jikin ɗan uwanta muharraminta, sai ta ce as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, ina roƙa maka Ubangiji mai girma, ubangijin al'arshi, Allah ya baka lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka karanta wannan addu'a so bakwai akan marar lafiya, idan dai wannan jinyan ba a take a lokacin Allah zai karɓa ransa ba, ma'ana Allah zai bashi lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Na biyu sai ya ce yana daga cikin dalilin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan cuta na jiki, ciwon ciki ko gurɗewa ko karaya ko wani ɓangare a jikinka na ciwo, wani sahabi ya zo da matsala makamancin wannan wajen Annabi Muhammad, ya ce wa manzon Allah wani ɓangare a jikinsa yana ciwo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗauki hannunsa ya dafa a inda yake masa ciwo, ya ce bismillahi su uku, ya ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, wa fi riwayatin a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. Wannan sahabi ya ce tunda na ɗora hannuna na ambaci sunan Allah sau uku, na karanta wannan addu'a sau bakwai, yana ɗauke hannu sai Allah ya ɗauke masa wannan ciwo, har ya gama rayuwa bai sake complaining na wannan ɓangaren wajen da yake masa ciwo ba. Shi yasa malamai suka ce ko da gurɗewa ne ya samu mutum, ko da kanka ne yake ciwo, ko da wani waje ne yake ciwo, dafa wannan wajen ka karanta wannan addu'an da manzon Allah ya karanta, a take a lokaci da izinin Allah za a samu lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Na gaba aka ce wannan yana daga cikin maganar da matan Annabi Ummina Aisha ta ce manzon Allah ya kasance yakan yi tofi ma iyalansa da waɗannan lafuza guda biyu. Imma wani cuta ce ta zazzaɓi, imma wani cuta ne wanda ya danna mutum har ya zamto bai iya tashi. Manzon Allah kan tofa ma iyalansa wannan addu'a: Allahumma rabban nas ashibil ba's washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Ya hada da addu'a ɗaya wadda lokacin da manzon Allah ya yi jinya, har jinyan ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wahala sakamakon wani munafikin musulmi ana ce masa Labid, ya yi wa manzon Allah sihiri, sihirin da sai da manzon Allah ya kasance, ummina Aisha ta ce annabi kafin mu tabbatar da sihirin ya kama shi sai muka ga manzon Allah ya rage cin abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wasu irin mafarkayya, manzon Allah ya kasance yana ramewa, har gashin kan manzon Allah yana dunkulewa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan cutar, ya turo mala'ika guda biyu suka zo suka same shi a cikin bacci, suka ce wane wane ne maka sihiri, ya maka sihiri a wata rijiya ta anguwan Bani Zarwan, ana ce mata Bi'ir Barwan. Aka je aka sa sahabbai guda biyu suka shiga suka ɗauko wannan sihiri, an yi siffan mutum mutumi, aka warware wannan sihiri da ayoyi ko surori guda biyu, suratul Falaki da suratul Nasi, inda Allah yake cewa wa min sharrin naffasati fil uqadi, da sharrin mata masu tofi cikin kulle-kulle. Bayan da aka gama saukar da wannan, sai mala'ika ya karanta wa manzon Allah waɗannan addu'a. Manzon Allah yake tunda mala'ika ya karanta min wannan addu'a sai na ji kaman an zare min wata kaya a jiki, ma'ana sai na ji Allah ya ɗauke min wannan ciwo. Malaman sunna suka ce a matsayinka na musulmi ya kamata ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya jinya wace addu'a aka karanta masa Allah ya bashi lafiya. To addu'ar ita ce bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Wannan addu'a Manzon Allah ya ce da aka karanta min sai Allah ya yaye min wannan jinya. To Ummina Aisha ta ce kowane irin cuta ke damun mutum, in aka samu wani bawan Allah ya zo ya masa ruƙuya, ya tofa masa waɗannan addu'o'i ko ya karanta masa Allahumma rabban nas so uku, bismillahi arqiq so uku, to wannan ana fata kowace irin cuta, komai tsananinta komai zafinta, da izinin Allah za a samu waraka. Bayan nan sai malaman sunna suka ce to waɗannan dangin addu'o'i ne wanda idan cuta ya same ka za ka karanta Allah ya baka lafiya. To akwai addu'o'in da kuma ake so ka karanta kafin wannan cutan ko na sihiri ko na aljani ya same ka, ka karanta a matsayin tsari, wanda a Hausance za a iya cewa rigakafi kenan, zai iya ɗaukar rigakafi. Rigakafi a musulunci halal ne, matuƙar bai ci karo da abubuwan da musulunci ya zo da shi ba. Bayanil Bid'i, littafin da Shehu Dan Fodiyo yayi, an masa tambaya aka ce me hukuncin rigakafi? Shehu Dan Fodiyo a littafin ya ce yin rigakafi haramun ne. Me dalilinsa na cewa haramun? Abubuwan da ake yin rigakafi a wancan zamanin shine ake yi na shirka. Misali, idan yaro ƙarami ana so a masa rigakafi da wata cuta na wannan zamani ko mayun wannan zamani, sai a samu kan kazar da aka yanka sai a ɗaura da igiya a masa laya a rataya masa a wuya. Ko kuma a ɗauko azurfa, wanda har yanzu na ga ana yi a arewaci, a ɗauko azurfa ɗaura da mai igiya a ɗaura masa a wuya maganin haƙori. Ko a samu wata tsohuwan da babu karatu, ba ƙawa'idi, ba ahlari, ba ishimawi, ba sallah mai kyau bare alwala, ta yi tofa-tofanta na surkulle a jikin kulle igiya, ta tofa ta kulla, ta tofa ta kulla, ta ɗaura masa a kunkuminsa, wai shine maganin da zai sa a yi tafiya da wuri. To duk waɗannan Shehu Ɗan Fodiyo da ya auna su ya auna su sai ce to waɗannan abubuwan gaba ɗaya rigakafi haramun ne. To sai malamai suka ce ya yi hukunci ne da irin abubuwan da mutanen zamaninsa suke yi, amma asalin rigakafi a musulunci halal ne. Dalili na farko, zamanin Sayyidina Umar ya haɗa sojoji sun tafi yaƙi. Da suka zo shiga cikin wannan garin, a ƙofan garin sai suka samu labarin cewa cikin wannan garin fa akwai wata cuta da annobar da Allah ya saukar a cikin garin. Sai na Umar sai ya tsaya da sojojinsa, sai ya kira dattijai, sai ya ce a yi mitin, me shawaran ku, kuna ganin mu shiga ko kar mu shiga? Suka ba shi shawara. Sai ya koma gefe sai ya jawo matasa, me shawaran ku, kuna ganin a shiga ko ba shiga ba? Sai ji tunanin kowa. Da ya kammala sai ya ce musu to qaulur raji, zance mafi inganci, wane ne a cikin ku yake da magana kai tsaye daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama game da cewa in ana yin cuta ko wata annoba a gari bai halatta shiga ba? Wani sahabi sai ya daga hannu ya ce ha ana zani, ai ina da wannan dalili daga bakin manzon Allah. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa dukkan mutumin da ya zo ya samu wata alƙarya ana yin cuta, wata annoba ta shiga, manzon Allah ya ce kai kar ka shiga. Idan kuma kai kana cikin garin wannan annoban ta faru, manzon Allah ya ce kar ka fita. Shin wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? Rigakafi ne. Dalili na biyu, hadisi na Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk musulmin da ya wayi gari ya nemi dabino ajuwa, wani dabino ne wanda ko a Saudiya ma yana da tsada, manzo Allah ya ce ka ci guda bakwai. In ka ci wannan dabino ajuwa guda bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsawon wannan wuni babu wani aljani ko sihiri ko sammu da zai cutar da kai. Shin wannan ba rigakafi ba ne? Rigakafi na biyu, na uku, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗaya daga cikinku ya ga mai cutan kuturta, albaras, kuturta kenan ko, manzo Allah ya ce ka yi gudu tsakaninka da shi kimanin yadda za ka ga zaki ko kura ko damusa za ta kama ka. Wani irin gudu za ka yi? Manzo Allah ya ce gudun shine kar ka zauna ya zamto jininka da jininsa, guminka da guminsa ya gurɓata har ya zamto ka ɗauki wannan cutan. Wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? To ga hadisai kuma sun zo, manzon Allah yake cewa duk wayewan gari qul huwa uku, falaki uku, nasi uku, ayatul kursi kafa ɗaya, Allah dai tsare ka daga dukkan wani sharri na shaidani. Wannan ba rigakafi ba ne? Sai aka ce to yin rigakafi halal ne matukan bai ci karo da shari'a ba. To yanzu rigakafin da ake so a gane, menene hukuncin rigakafi na folio? Menene hukuncin rigakafi da suke yi irin na su kyanda da makamantansu?
To yanzu maganan abin da ya shafi rigakafi ta folio, sai a duba a gani wasu wakilai muke da su a likitoci musulmai. Shin wani bincike suka yi sun tabbatar da cewa waɗannan ƙwayoyin sinadarin da ake amfani da su na rigakafin folio bai da illa, ba zai cutar da ɗan adam ba, ba zai cutar da rayuwa ba? Idan babu cutarwa a ciki, to wannan malamai suna ganin babu laifi. Amma matuƙar ana kokonto ko akwai zargi a ciki, bai halatta musulmi ya je aikata ba. In ma ya zamto kana da tararradi, manzon Allah ya ce da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Rigakafi na farko da manzon Allah ya baka, in kana da yaro kana so ka sama masa tsari tun kafin ya zo duniya, annabi ya ce in ka zo kusantan iyalinka ka ce me? Bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa jannibu shaytanu ma razaqtana. Da sunan Allah ina neman Allah ya tsare ni da ni da iyalina daga sharrin Iblis. Malamai suka ce lokacin da mutum ya zo tarawa da matarsa, in bai addu'a, tare da shaidani suke tarawa. Ma'ana aljani yakan zo ya shiga jikinsa ya su sadu tare da matan. A lokacin ne zai iya sa ɗansa, a samu yaro ya girma bai jin maganan uwan, bai jin maganan uban, shi ba musulmi ba, shi ba arne ba, yana nan baina baina. Wannan aka ce an haɗa zuri'a ne da shaidani. Ubansa mutum na bashi umarni, ubansa aljani na bashi umarni. To sai manzo Allah ya ce in ka zo tarawa da iyalinka ka ce wa jannibna shaytana ma razaq, Allahumma jannibna shaytan wa Allahumma jannibna ko wa jannibna shaytan ma razaqtana. Allah madaukakin sarki ka tsare ni kuma ka tsare dukkan abin da zaka azurta ni daga sharrin shaytan. To manzo Allah ya ce duk abin da Allah ya azurta ka a wannan lokacin, Ubangiji madaukakin sarki ba zai taɓa yadda wani shaidani ko aljani ya tasiri a kansa ba. Wannan fa rigakafi ne a musulunci. To sai aka ce yaron kan ma yanzu ka haife shi, ko kai ɗin ka wayi gari. Manzon Allah ya kasance yana yi ma ƴaƴansa, ma'ana jikokinsa Hassan da Usaini, duk ran da gari ya waye sai dafa kansu. U'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina nema muku tsari ku biyu, Hassan da Hussein, Allah ya tsare ku daga sharrin me kowane irin shaitani, Allah ya tsare ku kuma daga sharrin kowace irin dabba mai dafi, Allah kuma ya tsare ku daga sharrin menene mai kambun baka. To wannan in kai kaɗai ne za ka yi karanta ma kanka in ka waye gari a sunnance a shar'ance, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kai ka karanta ma kanka tsawon wannan wuni, Allah zai tsare ka, babu wani shaidani daga cikin aljanun da zai cuce ka, babu wata dabba mai dafi, maciji ko kunama, tsawon wannan wuni da za ta cuce ka, babu wani dabba da zai cuce ka mai cuta, kuma babu wani mutum mai kambun bakan da zai iya cutar da kai. Shin wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? Kafin abin ya same ka ka karanta Allah ya tsare ka, kaga nan rigakafi kenan a musulunce. To sai addu'a na gaba, an samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya ce duk musulmin da ya wayi gari da wannan addu'a a bakinsa tsawon wannan wuni, lam tudurruhu shay'un, babu wani abin da zai cuce shi. Wani ruwaya ma, ko da ka yi tafiya ka bar garin ku ka tafi wani masauki, sai aka sauke ka, yanayin bakunta, kana jin tsoron kar wani abu ya zo ya cutar da kai, sunnar annabi ta ce ka karanta wannan addu'a har ka gama zaman ka a garin, babu wani abin da zai zo na fuskan sharri ko cuta ya cutar da kai, in ma mutum in ma shaidani. Addu'an shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ina neman tsari da sunayen Allah cikakku, Allah ya tsare ni daga dukkan sharrin abin da ya halitta. To bayan nan sai aka ce to zai iya yiwa kuma ka zo yin bacci, ka yi alwala, shari'a ta karantar da kai haka, ka yi karatu ayatul kursiyu kafa ɗaya, qul huwa uku, falaki uku, nasi kuma zalla kan haɗa hannunsa ya shafa. Yace wanda ya karanta haka babu wani shaidani ko aljanin da zai cuce shi. Sai malamai suka ce to za ka iya yin alwala ka kwanta da karatun Qur'ani, Allah zai iya jaraba ka sai ka yi mafarkin wani abun tsoro ko abun firgita. Zai iya yiwa haka. Manzon Allah ne karantar da kai addu'an da zaka kwanta a bacci, Allah zai tsare ka. Kuma sai ya zo ya ce to ko da ka kwantan in ka samu firgita ko tsorata, sai ce to ga addu'ar da zaka karanta. Ma'ana ko da ka yi addu'a ka kwanta, Allah sai ya jarabe ka, sai kana wani irin mafarki, ko ka kasa bacci, ko kana firgita a cikin bacci, kana razana, ko kana wani irin mafarki an biyo ka za a kashe ka makamantansu. Wannan sharrin shaidanu ne. Sai annabi ya ce ka karanta me? A'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi Wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamadati shayatin wa an yahdurun. Wannan shine a musulunci ake so kowane irin mafarki kake na abin tsoro, kowane irin mafarki mace take na abin tsoro, in ta karanta wannan Allah zai yaye mata wannan mafarki, ba za ta sake ba ko ba zai sake ba da izinin Allah. To bayan nan sai malamai suka ce idan ya kai ga cewa kuma aljanin ko sihirin ko wata cutar ta damu mutum, in ma ka karanta da kanka, in ma ka samu marar lafiyan ka karanta masa wannan addu'a, shine a'udhu bi kalimatin lahi tamma allati la yujawizuhunna birrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya arhamar rahimin. Ma'ana wannan addu'a malamai suka ce ko da mutum ne yake fama da waɗannan matsaloli, ko da wata lalura ce take damunsa, yawan karanta masa wannan addu'a a musulunci da a samu waraka insha Allahu. To bayan nan sai